Ba wani arziki da ya kai zuwan manzon Allah. Muna murna, muna murna da zuwan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ba wani abu da ya kai mi farin ciki, mi annushuwa, mi murna, mi godiya ga Allah da zuwan wannan watan Rabiul Awwal. Watan da ya kawo mana arzikin duniya da lahira. Watan da yake tuna mana ran da aka fi yin halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Annabi shine arzikin duniya, shine arzikin lahira. Ba wani alkhairi da ya kai mana alkhairin zuwan manzon Allah. Don haka a watan ya kamata mu murna, mu farin ciki da zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah ya yarda kai farin ciki da tunawa da ni'imar da ya maka. Don haka mu ba mu da wata ni'ima da muke tunawa muka sani ko muka yarda da ita irin samun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah ya aiko shi domin rahama a gare mu, wanda Allah ya kawo shi domin jin daɗi a gare mu, wanda Allah ya kawo shi domin albarka a rayuwarmu, wanda Allah ya kawo shi domin sauƙi a cikin rayuwarmu. Annabi ya mana komai. Don haka Allah shi ya fara wa shugaba sallallahu maulidi, mu ma ko muna goyon bayan murna da zuwan haihuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kuma Allah ya ce idan ne maka ni'ima to ka gode min. Don haka zaka iya kunna muryarka ga manzon Allah, murnar samun manzon Allah, ka yi sabon ɗinki ka saka, ko ka tara ‘'ya'yanka ku tarihi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah ya ba wa manzon Allah tarihin annabawan da suka gabata a cikin Alkur'ani. Don haka za mu yi murna da zuwan manzon Allah, da tarihin rayuwarsa, da ambatansa, da yabansa, da ƙaunarsa. Ƙaunar manzon Allah dai an sani guda ɗaya ce, ka yi soyayya akan abin da ya sa ka yi, ka yi shi, wanda ya hana ka ka bar shi. Don haka za mu tsaftace tunawanmu da manzon Allah, za mu yi murna da zuwan manzon Allah. Duk wanda baya son ai farin ciki da samun Sayyidina Rasulullahi, to ya tabbatar da cewar shi butuli ne. Mu muna son manzon Allah, kuma muna yin murna da watan da ya zagayo na haihuwar manzon Allah, domin wasu suna murna in lokacin haihuwar su yayi. Shin akwai wani arziki da ya kai samun manzon Allah? Babu shi, ba kuma za a yi shi ba. Muna murna da zuwan manzon Allah, muna farin ciki da zuwan manzon Allah. Lale marhaban ya Rasulullah, marhaba bika, ahlan wa sahlan ya habiballah, ya nabiyyi rahmati.